Ya zani kira Abubakar Abban Matashiya zani jira. Goma kin fiɗin awai na haɗi ma da tara. Yau ranar ka ce ga yamo zirnai ɗamara. Zani faɗa wa mutane ayyuka ka shara. Mutumin kirki ba ka raini gurin kowa. Masu kuɗi ka girmama su har talakawa. Ka girmama manyan gari ka ba su kulawa. Ga jami'ai na tsaro gare ka sun yi yabawa. Ma'aikatan gwamnati ka ba su tayamu da yawa. Koyar da mutane sana'a kuke kullum. Su dogara da kai ko abinci kar su ci salam. Kun koyar da abubuwa a kyauta haka nan. Za a yaye sabon ga lokaci to bin salam. Da an yaye wasu za ku ɗauko haka nan. A ba su sana'a da jarika babu jira. Mujallar Matashiya TV ta yi kira ga mutanen da ke koyarwa siyo hatara. Duk ɗaya ya koyar da mutum a ɗaiɗai da tara. In kuka yaka wata rana za a yi na miliyan 9. Taron cika shekara shidan ta yau na yi kira ga masu iko, za ni so yau ku yo ɗamara. Idan kuka yaka za ku samu tarin nasara. Shugaba na mujallar Matashiya mai fikira, Abubakar Abban Matashiya ya yi kira. Taron yaye ɗalibai sana'a kyauta. Kullum fafutukar sana gurin mabukata. Za a karrama masu hidima gurin jama'ata. Sun ba da dukkan taimakon sa har a jihata. Da mozar mai waƙa yau na bazo hajata. Walimar bikin Abubakar yau mun zo. Da Hafsatu Kami Sami ragata da ƙwazo. A gurin taron naku ba a cimar ƙanzo. Abinci ake ci da kaza haɗa tozo. Ga anguwa Ban Matashiya ne gwarzo. Mujallar Matashiya TV gaishe ku. Kun yo hidima kun inganta aiki.
Da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu tattauna akan wato sabon shiri mai dogon zango mai suna wato Ƙudiri, da mashiryin shirin wato Isa Bawa Doro. Kamar yadda aka sani, wato tuni sanarwa ta gabata cewar wannan shiri wato shiri za mu kawo muku shi kai tsaye tsawon sa'a guda da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Sai dai ba a sami wato damar farawa akan lokaci kamar yadda muka bayyana ba. A daidai wannan lokaci muna tare da Isa Bawa Doro, kuma kamar yadda kuke gani zai fara sallama a gare ku. Alabashi kuma ku ji irin abin da wannan shiri mai dogon zango ya tattara ko ya ƙunsa a ciki. Malam Isa, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alhaji Habu, an wuni lafiya?
To, Alhamdulillah.
Kai da masu kallon mu.
Na'am. To, masu kallo za su so su ji shin wai menene Ƙudiri? Ana ta jin tallan shirin, ana ta kallonsa, ana ganin wato hotunan gabatar da yadda ake ɗaukar shirin da lokacinsa da abubuwa da dama a cikin wato wannan al'amari. Shin wai Ƙudiri menene shi? Wane irin ƙudiri ne a cikinsa? Me ya ƙudirta?
Alhamdulillah, fim ɗin Ƙudiri wani labari ne mai sarƙaƙƙiya wanda zai zo wa mutane a bazata. Kusan ba wai na kushe labaranmu ba ne, kusan duk abu ɗaya ake yi. So sai muka ga me za mu zo mu kuma mu canza wanda zai canza tunanin masu kallo kuma ya canza tunanin masu predicting ma na fim. Don ka san yana daga cikin ƙalubalen da masu shirya fina-finai muke fuskanta.
Ana ta maimaita cewar kullum ana yin abu ɗaya.
Eh, kullum ana yin abu ɗaya, sannan akwai fina-finan da ma kana kallon episode ɗaya za ka iya hasashen abin da zai A gaba.
Menene zai faru a gaba.
So ina mai tabbatar maka mu duk idan aka saki Ƙudiri, duk episode za mu sa abin da ya kai ina tunanin ₦100,000, mu ce ka faɗi abin da za a yi a gaba. In ka canka kuma
Ka ce masu kallo yanzu suna da damar da za su iya samun kyautar ₦100,000.
Suna da damar da za su iya cin wannan garaɓasa ta wannan kuɗin. Kawai ka canki cliffhanger ta ƙarshe mu ce me kake tunanin za a yi.
In dai kuma ya tabbata.
In dai ya tabbata kuma sai an mun ba.
Na'am. To, menene abin da wannan shiri ya ƙunsa ne?
Shi fim ɗin Ƙudiri labari ne akan wata 'Yar jarida mai binciken ƙwaƙwaf.
A namu ne kenan.
Investigative journalism. Ana ce mata Surayya. Wadda take bincike ka'in da na'in, ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta tabbatar da gaskiya, dukkan inda aka yi adalci ta yaɗa, inda aka yi ba daidai ba bada.
nan ma ta
So irin wannan ƙalubalen ne ta shiga na rayuwa. Kwatsam kawai a cikin ofishinta aka je aka tarar da gawanta an kashe ta. Akwai mutane kusan mutum biyar waɗanda suna daga cikin suspect waɗanda ake zargin su ne suka kashe ta. Akwai mijinta, akwai 'yar aikin ta, akwai ƙawarta, akwai wani Alhaji ɗan siyasa da take bincike, akwai kuma ma wata hajiya ita ma da take bincike akan lamarinta. Sai kuma wani salo da muka zo da shi na labarin fim ɗin. Kusan zaren labarin zai kai kala biyar. Kawai mun ga dama, akwai wadda ita ce leading main character ta fim ɗin. Akwai wani littafi wanda take da shi. Kawai in ta buɗe littafin za mu tafi.
Ga ta dai suna kallon wato waɗanda suke a cikin shirin, mutane suna kallo.
To 'yar jarida ita ce
Gashi kamar yadda muke gani akwai 'yar sanda, akwai lauya, ga kuma likita, Ga kuma 'yar jarida.
ga kuma 'yar jarida.
Kaga an haɗa ƙasa.
An haɗa ƙasa duka baki ɗaya.
Na'am. To, me ya ja hankalinka wajen ganin wato kun ka samar da wannan shiri? A baya an san ka ɗauko wani aiki wanda ya karkata akan sana'o'i, musamman sana'ar da ake rainawa ta gwangwan, wato wannan shirin naka mai suna Lu'u-Lu'u. Sai kuma aka ga ka ajiye kuma ka ɗauko wani salo na daban. Me ya ja hankalinka ka ɗauki wannan mataki?
Eh to, kusan dukkan abin da na ɗauko ina da experience nashi. Misali, shekara 15 zuwa 20 da ta wuce na yi sana'ar jari bola ta gwangwan. So na san duka abubuwan da ke cikin sana'ar, ƙalubalenta, nasararta, faɗi tashinta. Sannan kuma a lokacin ma da muka yi Lu'u-Lu'u, series film bai wadata ba. So kusan me za mu yi mu karkata hankalin mutane, mu nuna masu darajar sana'o'i ko ya suke. Don ka san kawai mutanen mu sun saba, zuciyar wasu ta mutu, kawai da mutum ya gama aiki ba zai yi ƴar ƙaramar sana'a wadda zai dogara da kai ba. Kawai kullum baya wancan ofishin neman aiki, baya wancan ministry neman aiki, baya kaza da kaza.
Har neman aikin ya zama ne aikinsa, ya samu aiki.
Yawwa, so ni a irin fim ɗin Lu'u-Lu'u akwai ɗan kasuwar da na sani, ɗan jari bola ne babba. Wanda yana daga cikin ma waɗanda suka ɗauki nauyin Lu'u-Lu'un a lokacin, ana ce masa Alhaji Shehu Kaduna, mai kamfanin SPC Integrated Recycling Company. Shi yana da masu digiri sama da mutum 300 a ƙarƙashinsa, kuma Eh, a Najeriya baki ɗaya.
300. Dankali, to kaga kuwa ai wannan abun a ɗauko a ƙara buɗa wa mutane ne.
Yawwa, so kaga shi ma da bai riƙe sana'arsa ba, ya riƙe hangen yau ƙila sai ya tafi an ba shi wani babban ofis ko wata babban ma'aikata, kawai yana ci da biro, kaga da bai samu wannan nasarar ba. So dukkan muna so mun nuna wa mutane alfanun dogaro da kowace irin sana'a komai ƙanƙantarta, wanda in ka riƙe ta ka'in da na'in za ka samu nasara. Shi kuma fim ɗin Ƙuduri, muna nuna illar cin amana da kuma hannunka mai sanda da muke yi wa manyan mutane wajen toshe 'yan jarida akan faɗin abin da suke so. Don harkar jarida harka ce kamar wadda ka sani mai ƙalubale, mai matsin lamba ma wata. Akwai abin da kana ji kana gani gaskiya ne, amma kuma in ka ce za ka bayyana shi, in dai ba ka rufe ido ba, so abin zai iya ja maka matsala ko wasu abubuwa. So ya za a yi mu ankarar da 'yan jarida da kuma su waɗanda ake yaɗa labarin nasu su gane cewa ba ana yi ba ne don tozarta su ko cin mutunci, a'a, labari ne da ya zo a haka. Yawwa, so irin waɗannan abubuwan su ne muke so mu bayyana game da musamman Waɗanda suke investigative journalism, masu binciken ƙwaƙwaf, wanda labari baka tunanin ma akwai shi, kawai ka ji sun zaƙulo shi kuma sun bayyana wa duniya. So ka san dai harka akwai ƙalubale.
Sosai.
Yauwa, mutum zai iya rasa ransa, za a iya kashe shi, za a iya kidnapping ɗin shi, za a iya komai in dai ka ce ka Ga barazana kala-kala.
Ga barazana kala-kala.
So kusan wannan layin muka ɗauko, muna so mu faɗaɗa wajen ko mu haskaka wa mutane illa da alfanun da ke ciki da tsage gaskiya komai ɗacinta.
Haka, wannan ai take ne ma na matashiya. Tsage gaskiya komai ɗacinta. To, da yawan wasu lokutan za ka ga wato idan ana yin shiri, sai ka ga waɗanda suke fitowa a cikin shirin mutane ne waɗanda an gansu a wancan shirin, an gansu a wancan, an gansu a wancan. Amma Ƙuduri sai aka ga kamar wasu sababbin fuska waɗanda ba a saba ganin su a sauran fina-finai ko shirye-shirye da suke fita masu dogon zango ko gajeren zango a baya ba. Me ya ja hankalinku kuka ɗauki wannan mataki?
Eh, so ka san akwai abin da har yanzu mu muke a kai wanda mutane, duk da akwai masu irin aƙidar mu ko ra'ayin mu, ba su da yawa. Ka san ko da yaushe al'ummar mu tunanin su kawai mutum ya yi nasara bari su bi shi, ko kuma su jawo mai nasara su ce bari su jona da mai nasara su ma su yi nasara. Wanda sun manta da idan kai nasarar ma, mai nasarar biyo ka zai.
Haka.
So kusan ni yana daga cikin abin da ban yarda da shi ba ma a ce dole sai wane. Yanzu in baka misali da fim ɗinmu na baya Lulu, idan ka cire Salisu S. Fulani da Bashir na Yaya da wata Hajiya Aisha Yola, fim ɗin Allah ya sa masa karɓuwa a hannun mutane a lokacin da muka saki. So amma ba wasu jarumai na a zo a gani waɗanda duniya ta sani, duk mutanen mu ne na Katsina muka sa, kuma abin ya karɓu. So matuƙar ka yadda da waɗanda jaruman da za ka yi aiki da su, ka san za su baka abin da kake so, ka ɗan sirka da wasu, so insha Allahu za ka yi achieving. Ba ka ce duka he ka tattaro waɗanda aka sani su ne a wancan fim ɗin, su ne a can, su ne a can. Mutane za su yi ta ganin kamar abu ɗaya ma kake yi.
Haka.
Yawwa.
Na'am. To, da yawan lokuta za ka ga wato shiri mai dogon zango idan aka fara shi, sai a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a gaji da shi, a ce ai ya ƙi ƙarewa. Akwai wani shiri da kuka yi wajen ganin kun kawar da waccan wato ƙalubale da mutane suke kokawa a kai?
Eh, kusan ni a fahimta ta ba wai mutane ba ne ke kokawa, daga mu ne.
Na'am.
In labarin ka ya karye, so dole mutane Yawwa, za su gaji.
za su gaji.
Yanzu bari in baka misali da Labarina.
Na'am.
In ma akwai gaskiya, ni dai ban taɓa ganin wanda zai iya ce wai yaushe za ku kai ƙarshen Labarina ba. Ban ce maka babu ba, ni dai ban taɓa gani ba, ka gane abin?
Na'am.
Wani ya zo ya ce wai fim ɗin Labarina yaushe za a kai shi ƙarshe, ya ishe mu, ya yi menene. So akwai abubuwa wanda ya kamata mashirya fina-finan Hausa su riƙa yi a mutanenmu. In ka tafi nan sai ka karkata nan, in kai nan sai ka yi nan, amma idan ka tafi haka ɗoɗar dole ka gunduri mutane. So amma kana yi kana saƙowa nan, kana yi kana saƙowa nan, shi yasa na ce maka mu yanzu in kana kallon Ƙuduri, akwai inda za a buɗe littafi duka ka ga kamar ma ba fim ɗin kake kallo ba, kuma wani labarin aka tafi. In nan ya gimshe ka, za ka ji kana son can. Waje huɗu ne da jaruman da kowa an canza shi. So idan mutane suna ɗaukar irin wannan salon, insha Allahu idan wannan main labarin wanda muke da shi bai ɗauki hankalinka ba, muna da tabbacin na biyu zai ɗauka. In na biyu bai ba, akwai na uku. In na uku bai ba, reshe huɗu ne. Insha Allahu ba ma tunanin zaka ce duka reshe huɗu na labarin So kuma Malam Abubakar, nan in kana kallon waɗannan su 'yan sandan da su can kuma za a buɗa inda su kuma babu su ma kwata-kwata.
akwai ba wanda bai burge ka ba. Kwata-kwata.
Zaka ga kamar wani sabon fim ɗin ne kake kallo.
Na'am.
So wannan abin idan mutane na yin shi zai ɗan rage karkashin cewa yaushe za ka kai ƙarshe, yaushe za ka kai, kawai ka tafi da mutane dama so ake a ga takamaimai. Yanzu misali a Ƙuduri, kowa zai so ya ga wane ne ya kashe ita wannan 'yar jarida.
Eh, za a yi ta bibiya.
Za a yi ta bibiya, kowa abin da zai so kenan. So in muka yi episode ɗaya ko biyu ko uku kuma sai mu yanka wani wajen wanda shi ma can kuma zaka so ya wani ya za Yawwa, eh.
abin zai faru. Wato abin da ake cewa holding interest.
Holding interest. Eh, to shine idan mutane na da wannan, to ba za a ƙagu ba a yi ta cewa yaushe labarin ka zai abu, yaushe labarin ka zai ƙare. Kamar misali yanzu in baka misali da Labarina na Aminu Saira. Akwai inda ya sako su Gambo, su Sadiq Sani Sadiq, su Mai Nasarar nan da kaga duk jaruman ne ya canza duka baki ɗaya, kawo wani abu. So kaga da a ce shi ma a wancan labarin na farko ya tafi, da tuni mutane ya gundure su. Saboda duk inda kake so mutanen za su so su ce kawai abu kaza suke so su ga ƙarshen shi. To in kuma baka nuna musu ƙarshen wannan abun ba, kai ta jan su, so sai ta kai ga ka rasa audience ɗinka. Amma nan ana cikin wannan ofishin, kawai sai ka kaɗa a koma da mutane can cikin wancan ofishin. Lokacin da za su koma wancan ofishin kuma sai ka ƙara dawowa nan. Lokacin da za ka dawowa nan yau Ba su gaji da nan ba, sai kai wani wajen.
Dama kuma ba su gaji da nan ba.
So a haka muna ganin in mutane suka ɗauko wannan strategy za a riƙe masu kallo. Amma in ka tsaya a layi ɗaya, so layi ɗayan nan fa in wani zare ne ka ɗauko, in ma bai ɓulle ba, kana ta ja masa rai kawai, za a ta cewa yaushe abu kaza zai faru, yaushe.
Yana kullewa.
To da ƴan ƙwallo kuma sun ƙwallafa cewa yaushe abu kaza, yaushe za mu ga hoton wannan wayar, yaushe za mu ga, to in fa baka ba su ba, shikenan. Amma daidai lokacin da zaka nuna wannan wayar kuma ka yi wani wajen.
To duk irin waɗannan aiki wato aiki ne da ake cewa na haɗin gwiwa ko haɗaka, wanda ake cewa teamwork. Dole tunda aka same ka wanda ka shirya shirin, za a samu wanda ya rubuta labari, ƙila ƙwararre ne wanda ba a ma san shi ba ko makamancin haka. Su wane ne waɗanda suka gudanar da wannan aiki har ake tunanin ko kake tunanin wato za a daɗe ana bugawa kafin a kai ƙarshen sa ko kuma kafin a gundiri mutane a matsayin da ake a yanzu?
Eh, wanda ya rubuta labarin, kusan gaskiya zan iya ce maka a Kannywood ko a rubutun labari sabo ne, amma kuma daɗaɗɗe ne. Ana ce masa Abdullahi Hassan Yarima. Ka san yana daga cikin abubuwan da muke rasawa, rashin ba wasu dama. Shi yasa ɗazu na ce maka ni ban yarda da cewa dole sai da wane da wane da wane da wane ba. Da wane da wane da wane da wane. Akwai wanda in ka bashi dama zai yi maka irin abin da wanan shi zai yi maka. So amma shi yanzu wannan Abdullahi Hassan Yarima, in ka kalli labarin, na tabbata tunda kana bibiya abubuwa na, za ka kalli episode 1 ɗin. Tun daga nan, tun daga wannan kashi na ɗayan za ka gane marubucin yana da kaifin basira. Amma mu kawai mun raja'a da allanta wasu. Kawai fim in ba wane ya rubuta shi ba shikenan bai yi ba. Fim in ba darakta wane ya ba da ba shikenan bai ba. Fim in ba su wane da wane aka sa ba bai ba. Wanda kuma akwai ƙanana waɗanda idan ka ba su dama sai sun fi Waɗancan.
ƙila sai sun fi waɗancan burge mutane.
To shi ne. Shi yasa ɗazu na ce maka ni har yanzu ban yarda da cewa wai dole sai a'a, akwai mutanen da in ka ba su dama fa kuma za a samu duk abin da ake so. So shi yasa muke ta babba mutane dama sosai. Yanzu in ka kalli wannan ƙuduri ɗin, akwai waɗanda an san fuskokinsu, akwai waɗanda sababbi ne ma muka zuba, akwai waɗanda kuma suna yi ɗin amma tauraruwarsu ba ta haska ba. So shine muke jawo su a jikinmu. So da a ce ka zo ka kafa wanda yake kafe, ba zai ga darajar ka ba fiye da wanda shi ba kafan ba ne ya zo ya ga ka kafa shi. Sai ka fi kima da daraja a wajen shi.
Kima a wurinsa. To masu kallo da sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wato wannan shiri kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. Kamar yadda kuka sani, wato shirin ƙuduri shiri ne mai dogon zango wanda aka wato shirya shi domin wato nishaɗantar da masu kallo da kuma gamsar da su tare da kawo musu wani abu da suke wato suka daɗe suna nema a masana'antar shirya fina-finai. Babu shakka, kamar yadda ake faɗa cewar da yawan lokuta idan al'amari ya yi citira, wataƙila akwai mutane da yawa waɗanda suke da baiwa da fikira da basira waɗanda suke fito da abubuwa waɗanda za su canja alƙibla ko kuma taswira ko tafiyar da ake ciki. Tabbas daga yadda wato mai shirya wannan shiri ya yi bayani, za ku fahimci cewar akwai tanadi da aka yi wajen ganin an haskawa masu kallo wani abu wanda wataƙila ba su sani ba. Kamar magana da yake akan batu na aikin jarida, da yawa waɗansu abubuwan mutane kawai suna ganin aikin jaridan ne, ba su san irin ƙalubalen da yake cikinsa ba. Haka kuma wato duk lokacin da aka ce mutum zai yi rubutu akan wani abu, lallai zai nemi masaniya a kansa. Idan kuma ya nemi masaniya a kansa, aka zo aka yi shi a aikace, za a ƙara tabbatarwa da mutane wannan abun da kuma ƙara fito da ƙima da darajarsa.
Ya kamata a ce mun je mun kalli wato tallan wannan shiri, kasancewar an fitar da tallansa, kafin mu zo mu ji shin yaushe za a fara kallonsa, don na san masu kallo yanzu sun ƙosa su ji yaushe za a fara kallon wannan shiri a kuma ina za a iya samun sa. Ku dakace mu.
Haka za ku samu tarin nasara. Shugaba na mujallar Matashiya mai fikira, Abubakar Abban Matashiya ya yi kira. Taron yaye ɗalibai sana'a kyauta. Kullum fafutukar sana gurin mabukata. Za a karrama masu hidima gurin jama'ata. Sun ba da dukkan taimakon har a jihata. Da mozar mai waƙa yau na bazo hajata. Walimar bikin Abubakar yau mun zo. Da Hafsatu Kami Sami ragata da ƙwazo. A gurin taron naku ba a cimar kanzo. Abinci ake ci da kaza haɗa tozo. Ga anguwa ban Matashiya ne gwarzo. Mujallar Matashiya TV gaishe ku. Kun yi hidima, kun inganta aiki naku. Kun zagaye birni da ƙauyuka a garinku. Ba ku kyamar kowa domin sanin aikinku. Fata da alkhairi nake tayya gare ku. Yan wazir na yi muku jinjina ga waƙar ku na yi. Mujallar Matashiya kun haye layi. Gidan TV namu na gaba ku da sauyi. Akan mutane taimakon ku yanzu kuke yi. Ku cire musu daga damuwarsu don su ji sauyi. Za na gaishe ki a yau ƙwarai cikin waƙata. Asma'u Baby na kina kula da jihata. Sarauniyar mawaƙan Afirka a cikin mata. Shugabar sashen shirye-shirye Dala na furta. A gidan rediyo na Dala ga ta jihata. Yan wazar fatan alkhairi na kiya gare ku. Ayaka. Na gode. Aya. Na gode. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 070 46 34 70 28 ko kuma 090 43 31 62 60. Na gode. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna muka zo. Mujallar Matashiya TV ta yi nasara, cikar shekara shidan ta murna muka zo. A farko sai na kira yi sarki masani, buwayi ka tsare mu dukkan Ya zani jira goma kin awai na haɗi ma da tara. Yau ranar ka ce ga yamo zirnai ɗamara. Zani faɗa wa mutane ayyuka ka shara. Mutumin kirki ba ka raini gurin kowa. Masu kuɗi ka girmama su har talakawa. Ka girmama manyan gari ka ba su kulawa. Ga jami'ai na tsaro gare ka sun yi yabawa. Ma'aikatan gwamnati ka ba su tayamu da yawa. Koyar da mutane su.
Idan har kika duba wannan fayil ɗin, za ki fahimci dalilin da yasa na ce miki Surayya ta ƙirƙiri makiya tsofaffi a rayuwarta.
Gaba ɗaya ba a gansu ba, kuma har da hard drive ɗinta.
Da su ta fita, sai da muka yi waya da ita ba.
Kun yi waya da ita?
Ƙwarai da gaske.
Har yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba.
Saboda me?
Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci.
Dakata.
Na zo ne na kashe ki.
Ki kashe ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't shoot me, please.
Dalilin da yasa kika kashe Surayya.
Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa?
Mun yi bincike mai zurfi a kanki.
Ni ba terrorist ba, ni ba kidnapper ba, ni ba jami'in hukumar 'yan sanda ko soja. Me haɗa ni da bindiga?
Hasashen ki zai iya tabbata gaskiya, saboda zuwa yanzu ba mu da tabbaci, ba mu da masaniya namiji ne ko mace ne.
Na gaya miki ki bar mun komai a hannuna, ni na san me zan yi.
Nadiya, me ya same ki?
Kai ne wanda kai ƙoƙarin ba da cin hanci. An nuna min bidiyon ka.
Ka ƙara ganin ta ne?
To wallahi za ki gani.
In ga alkhairi.
A fita a bani waje.
Ana nuna mata arziki kullum tana wa mutane shirme.
Wace irin rayuwa ce irin wannan? A ce ke baki da lokaci na kullum.
Wallahi duk yadda kai da jaki sai ya ci kara.
Abun nan fa akwai almara.
A yanayin aikin mu dama kullum ina sanar da ku cewa ku tsammaci abin da ba ku taɓa tsammani ba.
Ƙudiri. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne daga ranar Alhamis 18 ga watan Satumba shekarar 2025 da muke ciki, da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, da fatan mun kalli wato tallan wannan shiri. A duk da cewar akwai bayani na lokacin da za a fara fitar da shi a cikin tallan da kuma wurin da za a iya samun wannan shiri. Amma za mu ji daga mai gabatar ko mai shirya wannan shiri. Shin wannan shiri shi yaushe za a fara wato fitar da shi, kuma a ina za a fara saka shi, a yaushe za a fara sakawa?
To Malam Abubakar, wannan fim za a fara sake shi nan da kwana 3.
Uku. Ka ce abin ya zo, abin ya zo in ji mai tsoron wanka.
A ranar Alhamis 18 ga wannan wata na Satumba da muke ciki.
Na'am.
Za a fara ɗora shi a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV.
Na'am.
So duk ranar Alhamis kuma shirin zai ci gaba da zuwa a kowane ƙarfe 8 insha Allah.
Kowane ƙarfe 8 na kowace ranar Alhamis kenan?
Na dare ba insha Allah.
To yanzu menene tabbaci da za ka ƙara baiwa masu kallo dangane da abubuwan da wannan shiri ya ƙunsa, musamman yadda ake fuskantar waɗansu matsaloli kamar yadda muka yi magana akan cewar yadda shirye-shirye suke gundurar mutane da makamantansu?
Eh to mu a fim ɗinmu ba zai gunduri mutane ba insha Allah. Asali ma ƙaguwa za su yi. Sannan kuma ina mai baka tabbaci, kuma kai ma za ka gani insha Allah. Duka wanda zai kalli episode 1 na wannan shiri, ina mai baka tabbaci 100% zai ji dama kashi guda uku aka samar ya kalla a lokaci ɗaya insha Allah.
Saboda yadda zai aka shiryawa.
Saboda mu mun san abin da muka shirya, ko mu mun san abin da mutane ke so, ko mu mun san irin kayan aikin da muka yi amfani da su wajen ɗaukar wannan shiri insha Allah.
Na'am. To akwai abubuwa da yawa da sukan faru.
Kamar yadda kai magana, labari kan iya karyewa idan wato tafiya ta yi nisa. Akwai wani lokaci da kuka ɗaukar zuwa tsayar da wannan shiri?
Gaskiya dai a yanzu babu, saboda kamar yadda na ce ma, shi ƙuduri ana iya shekara 10 ana yin shi. Saboda ba labari ba ne kai tsaye akan ba zaren labarin ba wai a waje
Ba a waje ɗaya yake ba.
Wataran za ka gan mu a birni, wataran ka ga mun gangara akan abin da ya shafi ƙauye. So a cikin ƙuduri za mu sako labarai da dama.
To amma ɗaya muka ji yanzu. Mun ji maganar 'yan jarida da kuma bincike akan wancan, ko kuma wancan an adana tukunna sai lokacin zuwa gaba.
Mun adana ai kada mu zo
Yawwa, ƙila wani ya je ya kwashe.
Wani ya je ma ya kwashe, ƙila ba yanzu a cikin wannan satin ko na gaba ba ko nan da sati 3, a'a, ƙila yana can gaba wajen sati na 13 wani ya ɗau abin kuma ya tafi.
To zuwa yanzu kamar akan ga wasu shirye-shiryen ga jarumai masu yawa, amma kuma shirin bai ba da ma'ana ba. Wani kuma ga jarumai da yawa ya ba da ma'ana. Wani shirin ma za ka ga jaruman kaɗan ne amma ya ba da ma'anar da ake buƙata. Wane tsari kuka yi a wannan ɓangare?
Mu a ɓangaren nan, kamar yadda na ce maka, ba mu da jarumai masu yawa. Don ina tunanin duka a ɓangaren wannan labarin wanda kusan shi ne jigo na 'yar jaridar nan, sai dai a ce yana da reshe nan an nuno wasu sinasinan, akwai waɗanda suke special appearance, fitowa ta musamman. Shikenan an gama da babinsu. Amma main characters na fim ɗin ba za su fi mutum takwas zuwa tara ba. So ba mu cika innar didin nan ba, wanda daga ƙila daga ƙarshe ma mun gama zango na ɗaya muna so mu yi na biyu, wani ya tafi wani aikin, wani ya yi wannan garin, duk za ka iya sa waɗanda za su baka wannan ciwon kan.
Ana cikin aiki akan fuskanci ƙalubale da yawa. Wane irin ƙalubale aka fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta a aikin nan, ban iya ce maka, sai dai daɗewa da aka yi ana aikin. Dan aƙalla sai da muka kwashe kwana 33 muna ɗaukar aikin. Saboda abu in aka ce ma ya shafi bincike, ya shafi 'yan jarida, ya shafi likitoci, ya shafi lauyoyi.
Wato waɗansu ɓangare ne yawwa mai muhimmanci na ƙwararru.
So kada ka zo a kai abu kai yawwa ba za ka zo ka saki abu kai gaba gaɗi ba. Dole sai ka riƙa kiran waɗannan mutanen ana yi a gaban su, wasu in ka ce masu ga abin da za ka yi kuma su baka shawarar ga abubuwan da za ka yi. In ka ce ga abin da, don misali yanzu muna cikin aikin fim ɗin, akwai abokin aikin mu, darakta Aminu Arahus, da yake shi ma jami'in ɗan sanda ne. So muna aikin, akwai ɗan sandan ciki ana ce masa Musbahu Amfara. A fim ɗin mun rubuta mai ASP Hafiz Doro. So amma a rank ɗin da muka bashi na kaki na DSP ne. Kaga mu ba mu sani ba, ni tunda ba layi na ba ne, amma da muka kira su muka kira
Wato kun kira shi da tauraro guda biyu can kuma kun ɗora masa tauraro guda uku.
Yawwa, ya zo ya ce mana wannan ba ASP ba ne, DSP ne, muka gyara kuma. So kaga da ba irin wannan binciken ko mu kira irin wannan masana a yi mana bita, sai mun saki abin kuma ya zo a yi ta yi mana critics, ana sukan mu. So irin wannan
Ka san akan samu irin wannan dama da yawa, zaka ga sai mutum ya je ya ce gashi a kotu, kila a kotu, ka san kotu kanta akwai tsari da ake bi, akwai inda mutum zai tsaya, akwai inda mai babban laifi da mai ƙaramin laifi da kaza. Da yawa ana ƙalubalantar irin waɗannan, ko kuma a aikin jarida ko ka ga a aikin likitoci wani abun ba haka ake faɗarsa ba da sauransu.
To wannan
Wato ku sai da kuka samo ƙwararru masana waɗanda suke a tsarin aikin, aka tsai da su a wurin, saboda idan an yi kuskure a wannan ɓangaren su ma su ankarar.
Yawwa, amma shi ma a marubucin a yadda ya ta rubuta kuma duk sai da muka yi masa gyara saboda ba harkarsa ba ce. Akwai wani scene duk da an riga an yi
Amma akwai kiraye-kiraye, ka san wato da yake za mu baiwa mutane dama kuma don su muke yi, bari mu da. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kai kana tare da LB mai nama da gunguma, karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi.
Malam LB mai nama daga Bauchi, da fatan kana tare da mu kai tsaye.
Eh, ina tare da ku ko da yaushe saboda ina bibiyan ku a ko da yaushe, kai ma ka san haka.
Haka. To ga Malam Isa Bawa Doro, mashiryin shirin Ƙudiri.
Kana da tambaya a dangane da wannan dogo, wato shiri mai dogon zango?
Wallahi ban da wata tambaya dai, kawai na kira Umar fata alkhairi ne da kuma yadda nake jin daɗin wannan gidan rediyo na kuna Matashiya.
Na'am. To ga ka gashi.
To alhamdulillah LB.
To da fatan ka shirya ka wasa wuƙarka, kai ma dai kana jira kwana 3 ta cika ko? To muna godiya sosai LB mai nama. To shi fatan alkhairi yayi.
No, To alhamdulillah, muna godiya LB.
Na ga kiraye kirayen, ka san da yake mun ce za mu ɗaga kiran tun kafin a fara ma mutane suka dinga kira na.
To kamar yadda na ce maka, wannan abin yana daga cikin abin da ya ja mana tsaiko gaskiya. Dan abin da ya shafi 'yan sanda shi ma ba za, duk da akwai masu yi, ban ce maka duka, amma akwai, ya kamata duk abin da za ka yi dai ka yi shi yadda ake yi.
Ka samu waɗanda suke a cikin aikin.
Yau kuma ka yi shi yadda ake yi.
Saboda zai iya zama ɓata suna ko?
Zai iya zama ɓata suna, ka yi musu defamation na abubuwan su, ka gane abin. So ɓangaren likitoci a haka gaban su muke aiki. Inda muka yi kuskure su ce ga abin da za ka yi.
Nan ba haka ake yi ba, kaza ake yi.
Yawwa, Lauya da shi muke aikin. Inda aka yi ba daidai ba ya ce a gyara. So wannan abin shi ya ɓata mana lokaci, muka ɗau wajen kwanaki 33 muna ɗaukar shirin.
Na'am. To akan ji yau za a ɗau wannan wuri a waccan jiha, gobe a waccan jiha. Shin an samu irin wannan rabe-raben wuraren ɗauka?
Gaskiya mu duka a Kano muka yi.
Na'am. To daga ƙarshe,
Na'am.
A dunƙule, wane tabbaci kake da shi ga masu kallo dangane da shiri da kuma tsari da yadda wato kuka ji ƙarfin gwiwar cewar wannan shiri zai sauya akala ko tafiyar yadda aka saba ganin shirye-shirye masu dogon zango, musamman yadda ake ƙosawa ga wasu ko kuma ake wato sauka daga kan tsarin da aka ɗauka tun a farko?
To, Alhaji Habu da masu kallon mu da masu saurare, kamar yadda na ce maka, ni ina da tabbaci game da wannan fim ɗin. Kusan ina ba masu kallon shi ko masu so ya fito ƙwarin gwiwa su kalli wannan fim. So duk maganar da zan yi, kusan za su iya cewa dan aiki na ne kawai ina talla, amma dai ina mai tabbatar maka Allah shi ke komai, amma idan har muka saki ƙuduri, so insha Allahu ba wanda zai kalli fim ɗin, sai dai ƙila zuwa gaba, tunda mu ma za a iya cewa ko ƙila mu shigo da abin da bai yi ma wani ba, amma duk wanda ya kalli kashi na ɗaya, ka san akwai fim ɗin da kawai kana kallon episode 1 wani ba zai ƙara kallo ba. Akwai fina-finan da da ka kalli na farko kawai za ka gane abu. To ina mai tabbatar maka sai dai in mutum bai kalli fim ɗin ba. Amma mu in dai ka kalla sai ka ci gaba da bibiyan mu, sai ka zama kwastoman mu. Insha Allahu kuma sai ka so a saki na gaba. In dai mutum ya kalla, so ina mai tabbatar maka kuma ina mai cika baki akan mu abin da muka yi, insha Allahu in dai mutum ya kalla fa sai ya so ya ga ci gaba. Sai dai in mutum bai kalla ba ya ji labari. Amma in har za ka tsaya ka ɓata lokacinka ka kalli ƙuduri kashi na farko, to ina mai tabbatar maka ka shigo layi.
Ya zama ɗan gida.
Ya zama ɗan gida. In dai har za ka tsaya ka kalla daga farko zuwa ƙarshe, insha Allahu sai ka kalla.
To madalla, ban sani ba ko kana da wani saƙo ga masu kallo, musamman yadda wato wannan al'amari ya taho gab da lokacin da za a fara fitar da shi. Duk da cewar daga ƙarshe za ka bayyana mana inda za a same shi da kuma ranaku da lokaci.
Na'am. To saƙo na dai wanda nake da shi shine kusan ga masu kallo ne. Dukkan wanda ya ga wani abu wanda ya shige masa duhu ko wanda bai fahimta ba ko wanda yake neman ƙarin jawabi, to kai tsaye yana iya bibiya ta a shafukana na sada zumunci ko email ko wani abu domin ya nemi ba'asi, don kada ya yanke mana hukunci kai tsaye. Ka san akwai abin da kawai za ka kalla kai fahimtar ka daban, wanda ya abin fahimtar shi daban.
Haka.
Maybe kai ne akan gaskiya tunda duka mu ƴan adam ne. So wani ƙila shawara zai ba da, wani yana iya cewa me yasa kuka kaza. So da mutum ya yanke mana hukunci ko ya tafi ya kafe abun mu, Ya yi maganar da bata dace ba. Ba mu ce ba ma son suka ba, don ni ma a layin sukan na fito, abin da ya shafi critics. So amma dai duk abin da mutum zai yi, ya tabbatar da ya yi da hujja kuma ya yi mana adalci kuma da ilimi.
Ya yi da hujja da kuma ilimi.
Yawwa, don na san akwai inda za a yi suka.
Na'am. To rana, lokaci, wurin da za a wato samu wannan shiri, in ya so sai mu ƙarƙare a wannan gaɓa.
To rana nan da To rana nan da dai kwana 3 kamar yadda na ce maka, a ranar 18 ga wannan wata na Satumba, ma'ana ranar Alhamis, da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. Kuma a nan ne za a ci gaba da kallon wannan fim a kowace ranar Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 8 na dare insha Allah.
To muna godiya sosai Malam Isa da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Masha Allah. Masha
A wannan gaɓa sai kai sallama ga masu kallo.
Masha Allah. To masu kallon mu, muna godiya da bibiyan mu da kuka yi tun daga farkon fara shirin har ya zuwa yanzu. Muna dai ƙara tabbatar muku da cewa Lu'u-Lu'u fim ne mai inganci, mai ɗauke da darussa daban-daban, mai ɗauke kuma da saƙonni waɗanda za ku nishaɗantu kuma ku ilmantu da kuma hannunka mai sanda akan rayuwar mu ta yau da kullum. Masha Allah.
To muna godiya sosai masu kallo da sauraro, a shiri na musamman kenan wato da kuka kalla. Wato a yi masa afuwa, ya yi magana akan wato lu'ulu'u.
Na saba da lu'u-lu'u. Na saba da
Yana magana akan wato ƙudiri, yawwa ƙudiri, maganar ƙudiri ake yi yanzu ba maganar lu'ulu'u ba.
wancan tsohon project.
To don haka a yi masa afuwa, ya samu tuntuɓe na harshe, wanda kuma wannan ba sabon al'amari ba ne ba, dama akan samu wannan.
Gaskiya ne. Na harshe ba.
In ma aka ce mun yi ba a samu tuntuɓen harshe ba, to ai ba mu cika 'yan adam ba kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To don haka wannan ɗan adamtaka kenan, cikakkun mu mutane ne kenan, ba aljanu ba ne ba.
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
To da fatan za ku bibiya domin ganin wannan wato ƙasaitaccen shiri da aka yi wa aiki na musamman domin nishaɗantar da kuma ilmantar da kuma wayar da kan masu kallo, tare da kawo sauyi kamar yadda ya ƙara tabbatar da cewar wannan shiri ya zo da sabon sauyi wanda wato za ku sha mamaki kuma zai burge ku, musamman ganin yadda wato aka saba da abu guda ɗaya. Hakan ya sa wato shi ya wato fito da sabon salo wanda zai ƙara wayar da kan mutane. Daga yadda ya bayanin cewar hatta ɓangarori na ƙwararru da aka shigar a cikin aikin ba a gudanar da aikin ba sai a gabansu, musamman aiki na jarida, aiki na jami'an 'yan sanda, aiki na likitoci da ma lauyoyi. Daga hakan za ku fahimci cewar lallai an shirya wa wannan shiri, an kuma tsara ta yadda za a yi aikin cikin ƙwarewa